To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, shirin da ya saba shawagi tare da kawo muku manyan batutuwa da suke faruwa a Najeriya ta fuskar siyasa, tattalin arziki, har ma da tsaro da sauran bangarori, har ma da addini, mata da matasa, inda muke shigo da masana ƙwararru ta fuskoki daban-daban da suke sharhi da kuma ƙarin haske akan wasu muhimman bayanai. A kazalika kuma ana kallon mu akan decoder Star Times da kuma Nicomsat a duk faɗin Najeriya har ma da wasu ƙasashe na Afirka. Sunana Umar M Gombe wanda na saba jara gama shirin. To a yau a cikin shirin za mu yi duba ne tare da sake a wato bibiyar wani maudu'i da muka tattauna a baya wanda ya shafi ƙalubale ga ilimi makarantun firamare da sakandare, musamman ma a nan birnin tarayya Abuja, inda muka tattauna a kan yajin aikin da ya shafe kusan watanni ko fiye da ma watanni 3 ana gudanar da shi a nan Abuja na firamare. Amma kuma cikin ikon Allah, bayan mun yi wannan program, mun gabatar da wannan shiri, kuma an samu gagarumin ɗauki wanda bayan wannan shiri da mako guda aka kira, wato aka janye wannan yajin aiki, kuma yanzu haka yara sun koma makaranta, sai kuma ina jin ko wannan hutu da ake shirin a bayarwa a yanzu. To za mu yi duba ne, wato ƙari ko za mu yi gini akan wannan maudu'i da ya gabata a wancan lokaci, kuma mun tattauna da yau ma kuma da shi za mu sake tattaunawa, ko kuma in ce ɗaya daga cikin baƙin da muka tattauna a wancan lokaci, wato Muhammad Rabiu Bello, malamin makaranta ne sannan ɗan jarida na cikin gida a nan mai sanin makamar aiki, wanda yake shiga cikin shirye-shiryenmu daban-daban a cikin wannan gida. To Man Rabiu, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To a wannan shiri namu za mu iya cewa ya yi tasiri domin mun gabatar da shirin nan a cikin mako guda aka samu abin da Bature ke cewa positive result, wato aka samu ɗauki mai kyau wanda kuma har muka ga an kira an ɗaga wannan yajin aiki kuma har an koma. Amma kafin mu kalli dawowar da kuma wasu ƙalubale ko nasarori a cikin wannan tafiya ta ilimi, tun da kana ɓangaren wato ilimi ɗin, bari mu koma baya mu yi shimfiɗa ma tun farko, me ya haddasa yajin aikin nan, sa'an nan kuma tsawon wani lokaci aka shafe yaran nan suna zaune a gida?
Masha Allah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa qala ta'ala: wa ista'zana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Wa qala ta'ala: inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi man la yashkuru an-nas la yashkuru Allah. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Wa ala alihi haqqa qadri wa miqdaril azim. Amma ba'd, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wato lallai
Wannan doguwar mukaddima haka.
Eh to ai ya zama dole ne.
To da.
Eh, lallai ya zama dole ne saboda wato abin da lallai ya faru, idan ba mu dawo mun yi wannan ƙarin hasken ba, su Allah ma sai ya tambaye mu. Saboda a duk lokacin da ka yi magana aka amsa, so bai kama in dai ba wai kai ɗin ɗan akushe ba ne, in aka yi mai kyau ya kamata ka zo ka ce an yi mai kyau. Kuma abu ne na farin ciki da jin daɗi, dole duk lokacin da aka yi magana ya zama maganan ta yi tasiri. Wato kamar yadda ka ce mu yi waiwaye, wato abin da ya faru, in zan iya tunawa, ranar 24 ga watan March malaman makaranta suka tsanduma a yajin aiki sakamakon rashin gudanar da Wannan minimum wage ya kamata a dinga bada wani Mafi ƙarancin albashi na 70,000 da sauran dai 'yan Bukatunsu.
Mafi ƙarancin albashi. bukatu.
So lallai suka shiga wannan yajin aikin kamar da na faɗa tun 24 ga watan March. Yajin aikin nan ya wuce, ya shafe, ya karasa March ɗin nan, ya wuce April. Ranar dai 30 ga watan June ya cika kwana 100 ana yajin aiki. So cikin hukuncin Ubangiji ina tunanin ranar 3
Ina je a lokacin kwana 100 ɗin cif muka yi wancan shirin.
A'a, Ranar 3 ga watan July.
Ko?
Lokacin yajin yana 103.
O, 103 yake.
103. Muka zo muka zauna a nan muka yi wannan program ɗin.
To.
So, cikin hukuncin Allah kuma bayan kwana 6, ranar 9 ga watan Julai, ranar yajin aikin kwanansa 109.
Aka dawo.
Sai aka dawo. So lallai ina ganin wannan shine a taƙaice. Kuma yajin aiki ne wanda ya rufe makarantu kusan 550 da wani abu.
A faɗin birnin tarayya.
A faɗin birnin tarayya Abuja. Ya mai da yara 214,920 da wani abu suka dinga gararan ba a gari.
koma gida, lalle ko.
Malaman makaranta kusan 80,000, oi, 8,000.
Oh, 8,000, yawa to.
8,320 da wani abu suka rasa abin yi su zauna kawai a gida.
Su ma mai noma ya yi, wataƙila mai kasuwanci ya yi.
Na wannan tsawon kwanakin kwana ɗari da 109.
Uku. 109 ka ce.
109. Yajin aiki kwanan shi 109, ranar da muka yi magana ne 103.
Eh, na gane. Haka.
Lallai, so ina ganin wannan shine.
To wannan ya zama fiye da wata 3 kenan aka shafe ana
Fiye da wata 3, gab wata 4 kan.
Yawa, to kamar yadda muka yi shimfiɗa cewa mun yi wannan shiri kuma ya yi tasiri, wato saƙon ya kai inda ya kamata, kuma aka ba zuciya, aka kai zuciya nesa, aka dawo.
Masha Ƙwarai kuwa. Lallai.
Wannan dawowar me yake nunawa? An amsa bukatun ne ko kuwa dai an sake wasu alƙawura ne?
A'a, lallai an amsa, saboda wasu daga cikin bukatun ai an An warware su.
An warware su.
Sai dai fatan kar Allah ya sa a ƙara komawa gidan jiya.
sake komawa.
Ƙwarai kuwa.
To yawa, eh.
Saboda lallai kamar yadda suka yi alkawarin sun dai yi gwargwado ne. Sai dai a ce masha Allah. Kuma ƙari akan haka, da yake Allah Ubangiji ya sa da suka tashi wannan karan sai suka nuna cewa su ɗin iyayen ne da gaske. So wani abun ban sha'awa shine in ka duba ai a wannan lokacin, musamman August, ai an tafi hutun makaranta. So amma makarantun, saboda wannan yajin da aka kwashe, sai hukumomi suka sa, tun da dama sati 6 ake yin hutun wannan watan August ɗin, suka ce to sati 5 a cikin makaranta za a yi hutun, sati 1 kawai za a yi. Kuma ƙari ma akan haka, sai ya zamanto a maimakon ƙarfe 1:30 da ake tashi, sai aka daina tashi 1:30, yanzu sai ƙarfe 2:10 ake tashi. Suka dai ƙara, wanda duka sauran malamai da sauran iyaye na wasu makarantun kuma wasu garuruwa suna cikin hutu, su kuma wannan tsundum suna cikin karatu. Kaga wannan ai abin san barka ne.
Eh, ƙwarai da gaske. To yanzu kamar mu kalli ɗaukin da aka yi, mu fara da wannan ma'aikatar birnin tarayya ƙarƙashin shi Minista Wike. Za mu iya ganin wato irin namijin ƙoƙari. Kafin mu kalli ɓangaren ilimi, za mu ga aikace-aikace na titi musamman dai da yake ta faruwa, ake ta buɗe sababbin hanyoyi, ake ta gyara tsofaffi tun hawansa wajen shekara 2 yanzu, ko mu ce ma fiye da shekara 2. Irin wannan abin da ake gani haka yake a sauran ɓangarori na musamman ilimi da lafiya da sauransu?
A sosai kuwa.
Tun da kai ma mazaunin Abuja din.
Tabbas, wato ai wannan sauyin ko kuma wannan transformation ɗin da ake samu a ɓangarori, su ai ina ganin ba mamaki ma zai wahala a sami ɓangaren da ya sami irin wannan tagomashin kamar ɓangaren ilimi. Saboda lallai ina ganin tarihin da ya kakkafa a ɓangaren ilimi, So in aka sa sai wani ya zo ya shafe duka wannan abubuwan da ya yi, to an haɗa shi da aiki. Kwarai kuwa.
Wato ministan da zai zo nan gaba.
Kwarai kuwa, in ya ce sai ya goge duka abubuwan nan ya ɗora akan wani, to lallai
To ya kamata mu dan shiga ciki ai mu gani in akwai wasu alƙaluma kila da za mu iya samu.
Wato da farko akwai wani namijin ƙoƙari da ya fara yi, wanda ya ware wasu zunzurutun kuɗaɗe kimanin dala biliyan 30.9. Wannan kawai aka zaɓi wasu makarantu da yake son a yi musu irin gyara irin na ƙurilla. Ka fahimta?
Biliyan
Biliyan 30.9. Ba wai gaba ɗaya ba fa. A'a, kawai a wasu 'yan makarantu ne wanda kamar guda 40 ne haka wanda ya zaɓa ya sa aka yi musu wannan.
An kuma yi ko ana kan aikin?
A wannan abin da aka riga aka yi ne aka gama aka wuce wannan gurin. Ka fahimta ko? So sannan a kan wannan ɗin da duka, amma kuɗin ma da ya ware a shekaran, a budget ɗin da ya yi wanda ya ware ma ɓangaren ilimi shine biliyan 177.
Biliyan 100.
Biliyan 177, 177 billion ya ware ma ɓangaren ilimi Kwarai kuwa.
kawai. Na birnin tarayya.
Na birnin tarayya. Wannan kuma ya ma wuce recommendation ɗin UNESCO, wanda a ƙa'idar UNESCO shine ka'idan da take so shine alal aƙalla a ware ma ilimi kashi 15 zuwa 20 na total budget ɗin kasafin da ake da shi a wurin. To shi kuma abin da ya ware ma ilimi ya kai kashi 26. So kaga Wannan ya ma wuce idda ita UNESCO take Take buƙata.
Ya wuce. UNESCO, take so.
So kaga wannan ai abin san barka ne.
Yabo ne gare kuwa.
So in muka wuce nan muka shiga na biyu, akwai wata makaranta LEA Bagusa. Wannan makarantan zuwa da ya tashi zuwa ya yi makarantan babu sanarwa. Yana zuwa kawai sai zai da yara a zaune a ƙasa, saman akwaye. A'a, to nan take ya ba da umarnin lalle ya mata irin wannan gyaran. Ka fahimta? Sannan na biyu kenan. Haka wuce wannan, akwai wani program da ya initiating, WASH.
WASH. To me kenan?
Water, Sanity and Hygiene. Shi wannan maganan wai rashin ruwa a makarantu abu ne wanda ruwan kuma ba kowane irin ruwa ba, ruwa tsaftatacce wanda yara za su yi amfani da shi. Sannan ya zamanto toilets kuma ya zamanto suna da ruwa mai kyau, akwai overhead tank. Akwai wannan program ne wanda ya kirkira da wanda da ba haka ake yi ba, ya kirkiri wannan wanda yawancin makarantunmu suna cin moriyan wannan WASH din. So aka wuce wannan, akwai wani program din kuma, me sunan ko program ɗin nan? Ba ma ina tana a cikin shirin
Za ka abin nan.
So akwai irin waɗannan ɗin da dama wanda shi lallai Minista Wike a ɓangaren ilimi, wanda shine ɓangaren da muka fi bibiya, wanda lallai sai dai san barka.
To amma yawa, to amma a daga dawo wannan zuwa yanzu, kamar ka ce mana su wani tsari aka yi da waɗancan da suka tafi hutu, su kuma waɗannan da suka dawo an riƙe su ne zuwa wani lokaci?
Eh, saboda a cike wancan gibin da aka bari.
Da aka bari, eh.
Saboda su na gama kwana faɗari da wani abu aka yi ba karatun nan, kuma shi ta nan ba jira ya kamata yi ba. Kuma inda sun so su nuna irin hali ne da ko kula, lokacin da ake rufe makarantun za su rufe, ce babu ruwan. Sai suka ce a'a, tunda dai ba a bari a kwashe duka, to a zo a zauna. Ka fahimta? A
Yaran su sun yi hutunsu kenan.
Yauwa, su sun yi hutunsu a baya. Lallai sun yi hutunsu a baya.
Na'am. To wannan zai sa su waɗannan ɗalibai na firamare da aka bari a baya su zo su kamo waɗancan.
Yawwa, waɗancan da suka Sai a yi musu gaba ɗaya.
tashi jarrabawa sai a yi musu
So alabashin aka tashi dawa hutu nan gaba, To shikenan, sai a tashi first term duka gaba ɗaya.
Na'am. To, da yake muna maganar makarantun firamare ne da sakandare, akwai wata ƙalubale a sakandare da aka taɓa samun yanayi da aka yi yajin aiki irin wannan?
Ai ba ma A secondary ba, ai a tarihi ma dai kamar ba a taɓa samun irin wannan mummunan yajin aikin ba.
Ko sai firamare? Yajin aikin ba, gaskiya.
Ƙwarai kuwa.
Haka ne. To, ya kake kwatanta ci gaban makarantun firamare da sakandare din in muka ɗauke su a jimlace a nan babban birnin tarayya?
Eh, to gaskiya wato da yake ni ɓangaren da na fi bibiya, na kuma fi saka ido, shine yawan nan na primary.
Primary, shine ai basic education.
Yawwa. A'a, basic ai har JS 1 to 3 ai duk basic ne.
Eh, amma dai ai shine na ginshiki na farko.
Shine ginshiki, Saboda su kamar su a UBEC misali, su sukan hada shekara 9 ne kawai, har da primary da junior secondary haka hadawa suke yi su mai da shi abu ɗaya.
Yawa, matakin farko. Oh, har da shekara 3 na haka ne. Wato in mutum ya samu wannan ginin, to sauran ɗorawa mai sauƙi ba.
Yawwa, sauran ɗorawa ne,
Kamar a ce kana gini ne, ka wuce lintel ko ka wuce lintel level.
Yau ka wuce lintel level.
To Kaga duk abin da za a ɗora a sama mai sauƙi ne.
Ɗori ne. Gaskiya ne.
Zai ɗauka. To, a mu sake dawowa ɓangaren wannan UBEC ɗin na nan birnin tarayya, mu ga ita wannan hukuma ta UBEC, an ce mai hukumar ilimin bai ɗaya ne.
Ƙwarai kuwa.
Me ake nufi da ilimin bai ɗayan nan ne? Wato a bawa yara a daidaita su wajen ba su wannan basic ɗin. Daga shi yasa ma aka ce basic.
Da takwarorinsu. Ya ka ce basic, eh, ƙwarai kuwa. Tabbas.
To, me ya tasirinsa? Tunda har yanzu dai in aka kwatanta, na tabbata alkaluman gararamban yara a sauran jihohi ba sa karatu, ba ka haɗa shi da na Abuja.
A'a, babu.
Adadin yawa yaran da suke gararamba.
Babu. Babu. So lallai wato kamar yadda muka taɓa ɓangaren shi minista, so lallai ka san kowace tafiya sun ce wai idan kai yayi daidai, to gaggan jikin ma za ta zama insha Allah lafiya. So lallai wato a duk lokacin da aka samu wata hukuma ko wata ƙungiya ko wani abu ya zama to jagora na can sama aka sami wanda ya san hanya, ya san makamin aiki, to za ka samu komai ya tafi daidai.
Gaskiya ne.
Ka gane?
Gaskiya ne.
Kuma matsalolin da ake samu da yawancin abubuwa shine yadda idan da yawan mutane in aka ɗora musu amanan abu, to idan su ba iya ba su iya kawar da idan su daga kan wannan amanan da da aka ɗora musu.
Haka kawar da kai, Gaskiya ne.
So shi wannan a ƙarƙashin jagorancin Dr. Alhassan Sule, shine wato mutum ne mai tsantsani. Ka fahimta? Wanda ya ishe ka dai ishara, karamashin da aka yi ya kasance most prudent chairman a North Central. Kaga wai mutumin da ya fi tsantsani kenan.
Tsantseni, A nan Abuja, a birnin tarayya baki ɗaya?
Yau a A'a, da takwarorinsa dai na jihohin arewa na tsakiya, North Central.
Oh, na Oh, North Central gaba ɗaya, jihohi shidan nan.
North Central, gaba ɗaya, Jihohi shidan nan, eh.
Ai, to na gane, na gane.
Wata suka karrama shi a matsayin shugaban da ya fi the most prudent. Ka fahimta?
Yawwa, wanda ya fi kowa tsantseni.
Yauwa, tsantseni. Ka gane? Yauwa, sannan idan aka samu shugaba ya samu ko so wani abun da ake buƙata ƙari shine zamanto an samu ƙwararrun malamai.
Yawwa, haka ne.
Haka ne ko?
Eh, ƙwarai.
To malaman ƙari akan wanda ya samu, sai ya yi upgrading ɗin su, ya training ɗin kusan 7,000 a cikinsu. A baya na ce maka malaman primary 6,000 ne, 8,000 ne da wani abu. Su hadda na junior secondary jimilla, ka fahimta?
Eh, na gane.
Ya yi training ɗin sama da 7,000 a cikinsu. Ka fahimta?
Lallai.
So hakan ya sa aiki fa sai dai idan ba da a yi ba.
Gaskiya ne.
Ka fahimta? Yauwa, so wannan abu ina ganin na biyu kenan.
To, yanzu a FCT nan a birnin tarayya za mu iya cewa da wuya a samu irin matsalan nan ta wasu jihohi na rashin kwarewan malamai. Har ma a Kaduna mun ga yadda tsohon gwamna Malam Nasiru Rufa'i ya sallami malamai fiye da rabi.
Wato an zo gurin. Ita a Kaduna ni ma wannan ganau ne ba jiyau ba. Saboda a lokacin ina Kaduna, ina Zaria. Ka fahimta ko? Wato domin Allah, wannan bawan Allah akan wannan mu tsaya mu takaita maganar mu akan iya wannan maganan koran malaman. Wallahi in akwai abin da ya fi kora
ya kamata a yi.
To wa'innan dai wa'in duk da dai ka san abu, duk abin da aka ci maka na siyasa ne, wani za ka samu ba maki abin ba ta shafe shi ba, siyasa ce ta tahi da shi. Ka fahimta ko? Amma abin da zai baka haushi ya baka mamaki, wallahi jarabawar da aka ce an yi, yaran ma ya kamata su yi passing ɗin wannan jarabawan, ba ma malaman.
Ba ma malamai ba.
Kwarai kuwa. Kuma ka'idar an ce wai mutum baya bayar da abin da bayi da shi.
Gaskiya ne.
Ta yaya za ka koyar da abin da kai ma baka iya ba, kana da buƙata? So lallai wannan a nan kam insha Allah a kai.
An dace.
A'a.
Wato abin da aka yi daidai ne.
A gaskiya daidai ne.
To amma kamar maimakon ka yada wanda kake da shi, me ya sa ba za ka koya masa ba?
Gaskiya daidai
Kamar yanzu yadda shi wannan shugaban UBEC na na FCT.
Kamar yadda wannan yayi. To ai ba mamaki wannan kuma shine bambancin.
Yawa, wancan ɗin approach ɗin.
Ka san wani Wani yau approach din kawai shine bambanci.
Haka ne.
Ka fahimta? Lallai wannan din saboda akwai wai magana da suke cewa kai ne kake da yaro, kamar uwa tana da ɗan jinjirinta, sai ta sa shi a baho haka tana masa wanka. Kawai sai ya kashi a cikin ruwan, a cikin bahon.
Bahon.
Ai idan uwar nan mai hankali ce sosai, tsami yaron ta za ta yi Sai ta canza ruwan sai to amma shi wannan mamaki abin da yi da yaron da bahon da ruwan Kawai kawai.
Za ta canza ruwa. duka ya zubar da su. To ai kaga haka bai yi ba.
Kawai sai wancan ai to gaskiya wannan approach din wannan yayi, za a iya cewa yayi tsauri.
Yawa. Saboda in ka koyar da shi, kamar misali an ce da tsohon zuma ake magani, shi wannan malamin ya lakanci karantarwa duk da dai bai kware ba.
ake Bai kware ba.
Sannan ya saba da yaran.
Ya saba da yaran.
To yanzu in ka kuma ya san matsalolin.
Ya san matsalolin.
Yawa, to in ka koya masa ko ka ƙara masa ilimi, to kilas za ka samu sauƙi ma wajen biyan sa albashi, maimakon yanzu wanda za ka kawo sabo wani wata magana kake na sabon albashi.
Komai sai ya koya.
Yawwa, sai ya koya. Sannan kuma kila albashin Yawwa, gaskiya ne.
Ko yaran ma misali da ake koyarwa, ai ba su ma san shi ba, saba da shi ba.
To kafin mu koma kan batun shi wannan UBEC, ciyaman, mu ga kana ta gaya mana wasu qualities ko nagartarsa da kuma irin nasarorin da ya samu, har ma muka ga an jajirce a tsawon wannan watanni da aka yi ana yajin aikin, ana ta tattaunawa, har kuma aka cimma ya matsaya.
Gaci,
To za mu ɗan je hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu kalli sauran bangarori ɗin.
Masha
Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da malamin makaranta kuma ɗan jarida, wato mai sanin makamar aiki a nan tashar mu ta Kaftan, wato Muhammad Rabiu Bello, wanda muke duba wannan maudu'i tare da shi, wato ƙalubale ga makarantun sakandare da firamare a nan birnin tarayya Abuja ko ma a arewacin Najeriya har ma da Najeriya ɗin duka inda bulaliyar mu ta kai. Za mu tattauna akan taɓarɓarewa ko ci gaban waɗannan makarantu guda biyu a yayin da ake ganin koma bayan ilimi a musamman yankin arewacin Najeriya. Za mu ɗan numfasa kaɗan, idan muka dawo shirin zai ɗora. A dakacin.
To, haka yake, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne akan ƙalubale ga makarantun firamare da sakandare, wato ɗori ko kuma gini da muke akan maudu'inmu ko shirinmu na farko wanda muka yi a yayin da ake yajin aiki wanda ya shafe tsawon watanni 3 a nan birnin tarayya Abuja. Yanzu kuma muke ɗori bayan an dawo daga wannan yajin aiki, muke kallon nasarori da kuma ƙalubale ɗin a lokaci guda, tare da malamin firamare kuma a wato ɗan jarida a wannan gida, Muhammad Rabiu Bello. To, Man Rabiu, barkanmu da dawowa.
Na'am, barka da alhajin Allah.
Za mu sake komawa UBEC ɗin nan kafin mu fito mu kalli wasu ɓangarori na ilimin da kuma abin da muke hasashen zai iya yiwuwa a nan gaba. Wannan ya ciri tuta ta ɓangarori daban-daban shi wannan shugaba. Wannan yana nuna kamar Juma'ar da za ta yi kyau ne tun daga Laraba ake ganewa. Akwai yiwuwar watakila nan gaba ba za a sake samun yajin aiki a ƙarƙashin shugaba irin wannan batun da ka ce an ba shi wato lambar yabo na wanda ya fi kowa tsantseni a duka wannan shiya ta Arewa ta Tsakiya.
Ƙwarai. E, wato lallai na tabbatar wato dalilin ma da yasa aka shiga yajin aikin, ba maki idan za mu kai ma kanmu gaskiya, ba maki wani irin dalili ne wanda an yi a daidaita a bayan fage, abin ta citira. Amma na tabbatar daga abin da Allah ya sanar da ni kuma da kyakkyawan zaton da nake masa, so lallai ina tunanin nan gaba dai insha Allah, in ma kuskure ne, so na tabbatar kowa ya ji a jikinsa ba za a ƙara ba. Saboda ai idan ka duba kamar misali duka nasarorin da za a ce shi kamar Wike ya samu a duka cewan a bangarori daban-daban, ai wannan yajin aikin ai ba ƙaramin gibi ba ne ai.
Gibi ne, gaskiya ne.
Ba ƙaramin minus ba ne a cikin record ɗinka cewa kan sayar yadda harkar ilimi har aka kwashe kwana 100 da wani abu yara kawai suna ta gantali a gari. So ai wannan kuskuren, in kuskure suka ɗauke shi, to ina kyautata ina ganin ba za su ƙara bari hakan ya ƙara faruwa ba. Kuma wannan shine fatan mu har kullum cewa ko na kwana ɗaya kada ƙara yi.
Na'am. Kamar yaya ka ji zantukan malamai kafin mu kalli ɗaliban bayan an dawo daga wannan yajin aiki?
E, wato malamai suna cikin karsashi saboda ai zaman ai ba na daɗi ba ne, saboda zama ne wanda duka fa nan kwanakin ba a taɓa yi da cewa fa wai abin nan sai sati mai zuwa ba. Kullum in ana tattauna tsakani shine ba maki kafin satin nan ya ƙare, kafin satin nan ya ƙare, kafin satin a haka aka yi wayannan kwanakin. Sannan in ka dawo ɓangaren yaran, ka san yaro dai ba wanda ya kai yaro san walawa. To sai da wannan yajin aikin ya gundare su, saboda tambaya dai, "Malam, uncle, dan Allah yaushe za a dawo makaranta?" Yadda ka san kai ne wanda zaka ce a dawo.
Allah sarki, gaskiya ne. Amma yanzu dai a bisa ga dukkan alamu malamai suna cikin karsashi na an biya wasu bukatunsu kuma sun ji daɗin dawowa.
Alhamdulillah. Sun ji daɗi insha Allah.
To mu kalli su ɗaliban fa. Da su ɗin ma dai kayi shimfiɗa cewa sun ƙosa.
A sun ƙosa, sun ƙosa sosai. Kuma ɗaya daga cikin rashin ai idan ka duba misali shi da kasan shi yaro bai san, baya gane muhimmancin abin da ake bashi. Yaro ma da ake sa makaranta, wani je da kuka yana ganin kaman dole ake masa, kaman mugun abu ake masa.
Ya girma.
To inda ba don kasashin ba, ƙarin lokacin da aka samu wanda yaro da kake gani ya san lokacin tashinsa, ba shi da agogo a hannunsa amma ya san lokacin tashinsa.
Ya sani, ya sani.
Daga lokacinsa yayi zaga yana shirye-shirye. To amma yanzu in 1:30 za ta wuce bai damu ba har a kai lokacin. Wato abin da An samu ba ka san wani akwai abin da Hausa suke cewa wai gobarar titi, wai gaba ta gani gobarar titi.
Gobarar titi, haka ne.
So ta wani ɓangare za ka ce wannan yajin aikin to kamar ya dan tattada wasu kuma maɗoɗi ne.
Yajin aikin ma, To.
Eh, ƙwarai kuwa.
Kuma an fara ɗaukan mataki ko an ɗauki mataki a kai.
A sosai, an fara ɗauka.
To na ji ana maganar cewa ma an ƙara tsawon lokacin tashi ɗin fiye da da na makarantun firamare. Haka ne?
Ƙwarai kuwa, da kusan minti 40.
To.
Shi ne ce maka da ƙarfe 1 da rabi ake tashi.
Daga ɗaya da rabi,
To yanzu kuma sai ƙarfe 2 da minti 10.
Da minti 10.
An ƙara period ɗaya akan yadda aka saba.
Na'am. To kaga wannan yana kusan haɗa kafaɗa da makarantun nan na kuɗi wanda yawanci za ka ga sai ƙarfe kusan 3 ma.
Sai ƙarfe 3.
Eh, to yanzu an fara kama.
Da yake su ɗin wa'annan ɗin yawanci za ka samu lesson ne.
Lesson ne bayan an gama.
Kuma wannan ɗin abin da ba za mu iya hakika cewa ba shine a'a, wannan saboda gibin da aka bari a baya ne ake son a cike ko kuwa haka za a ɗore.
ko kuwa Na'am, to.
Wannan ina ganin sai dai idan Allah ya sa an dawo hutu to sai a ga.
sai in an gama kuma, za a To amma muna fatan tunda sako muke badawa kuma ya isa, muna fatan da za a yi hakan da ya ɗore ɗin da wataƙila Eh, a mai da shi bai ɗayan, saboda yara in suka dawo kada gararan baɗin ma a gida ta yi yawa.
A mai da shi bai ɗayan ko? Yayi yawa. Eh, gaskiya ne.
Wani lokaci in yaran suka dawo sai ka ga akwai tazara tsakanin dawowarsu da tafiyansu islamiyya ƙarfe 4. To wannan tsakanin sai ka ga
Gaskiya ne. Kuma da kai wannan maganan, ka san shi ka san barna ko rusa abu yan daƙiƙoƙi ke ɗauka.
Bare ko, gyara shi ke da wahala.
Ka fahimta? Yanzu misali yaron in ka lissafa awoyin da ya tun da ƙarfe 8 zuwa ƙarfe kusan 2 a makaranta, to za ka awoyin suna da ɗan dama.
A sosai.
Ka fahimta ko? To kaga ɗan awa ɗayan nan biyu da zai yi a gida, ba maki in mai zuwa islamiyya ne kafin ya tafi, to destruction da za a samu a wannan Saboda wani yaron ba maki kai kayi ƙoƙarin ba ma naka yaron ingantaccen tarbiyya, to ɗan minti 2, 5 da zai yi da wani yaron a waje, to zai rusa dukkan abin da ka gina ne.
Haba, yana da yawa. A shi kenan ya rushe Wannan shine gaskiya ne. Wannan shine banda barnan ka kai na cikin gida da zai ma sannan ya jawo ma magana kuma daga waje.
Ƙwarai kuwa. Ya jawo maka magana. Wannan dalilin da sa za ka samu iyaye ana zargin juna, wannan yana zargin dan wani ne ya bata masa ɗansa, shi ma wancan tunda ai babu ɗan da yake a ɓaci ai ko?
Wannan ya zargin nasa.
Sai dai wannan zaka ji wannan iyayen suna cewa ka daina bin wane kaza da wane kaza, shi a ganin sa wane kaza ne yake bata masa yaro.
su suke lalata,
To shi ma inda zaka je ka tambayi uban wancan yaron, shi yana ganin ai dan wane ne yake bata masa.
Shi ma zai iya gaya ma haka. Gaskiya ne, amma duk da cewa dai a cikin unguwa ana iya gane wasu ɗaiɗaikun gidaje da babu tarbiyya.
To gaskiya akwai wannan.
Yauwa, wanda kowa in an ce wannan gidan ne to sai dai a shafa fatiha, ba su da tarbiyya.
Gaskiya ne. Sannan kuma ƙari akan haka, zaka samu wasu yaran makarantar ma zaka samu ba wadda ake yi, babu wannan, babu wannan. To ta yaya za a yi rayuwa a haka?
Gaskiya ne.
Zan iya na yi reference da maganan wani malaminmu, Dr. Bashir, ɗan gidan Sheikh Dahiru Bauchi, yake cewa wato ka'idar yaro.
Eh, ina jin an ɗan samu ɗan tangarɗa, bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora. Dakace mu. Yawwa, to bismillah, ina jin.
Masha Allah. Wato kamar yadda nake buga maka misali da wani jan hankali da yake ma iyaye gaba ɗaya, shine wato kamar matsalolin da muke fuskanta musamman a arewacin Najeriya nan, za ka samu ba maki idan da a ce za mu koma yadda ake a da baya, ɗa na kowa ne, su ba maki da an zanna lafiya. Ka fahimta ko? So abin da yake faruwa shine sai wannan ya tsinci iya 'ya'yansa ya kai su makaranta. To wancan kuma wani bai damu ba, wani kuma ba ma shi da halin yin haka.
Haka ne, gaskiya.
So kuma idan da a ce yadda ake a baya, ɗa na kowa ne, su ba mamaki wani ba zai bar 'ya'yan maƙocinsa suna gararraban ba sa zuwa makaranta. Kuma implication ɗin wannan shine, ko kuma ce haɗarin wannan abin shine, idan muka tsaya tsayin daka muka investing akan waɗannan yaran, ba maki za ka samu 'yan miliyoyin da za a kashe kafin yaran su gama karatun, Za ka samu ba wasu wanda suka taka kara suka karya ba ne. To amma hatsarin yin hakan idan ba a yi ba shine idan aka bar su ba makarantan suka girma, ya ce ko dai su mu sungume su, mu kidnapping ɗin yaran, mu kai su makarantu dole lokacin muna da iko da su, ko kuma Su in suka girma su sungume mu, su kai mu daji, su nemi ɗarrukan miliyoyi.
in suka girma. Wallahi kuma abin da yake faruwa kenan, gaskiya ne.
In baka yi wannan ba, To ka jira wancan.
za ka yi wancan. Eh, gaskiya ne.
In haka kidnapping ɗin su tun suna yan ƙanana, lokacin suna innocently ba san komai ba.
Eh, suka kama suka kai su su samu ilimi.
Yawwa, kai ma ka Kidnapping ɗinsu a lokacin.
Eh, gaskiya ne.
Ga gari ya bari da wannan kalma. Ya ce ka kidnapping ɗinsu, kai su makaranta dole lokacin bai san komai ba. Lokacin abin da ka ɗora shi haka zai yi. To in ka bar shi ya nema ma kansa hanya ya girma, to reverse zai zama case
Gaskiya ne. Zai zama. Ina ga kusan wannan maganar tasa Awolowo ya taɓa shigenta, wanda ya ce kusan idan kuka ƙyale yaran makota ba su yi karatu ba, kuka tsince naku, kamar yadda ka yi amfani da wannan kalma, ya ce to kuka kai su makarantu masu tsada, wasu ma a wajen ƙasa, suka gama suka dawo, to waɗannan da kuka ƙyale su za su hana waɗannan ɗin zaman lafiya su naku.
Kwarai kuwa.
To kuma abin da yake faruwa, don a lokacin shi Awolowo yana kashe kashi 50 ne.
Abin da yake faruwa.
Ɗazu ka yi maganan UNESCO, adadin da take nema ko take buƙata.
Take buƙata.
To shi Awolowo a lokacin yana firimiyan yankin Yarbawa, arewa ya wato kudu maso yammacin Najeriya, yana kashe kashi 50 na kasafin kuɗinsa da yake samu akan ilimi.
Iko sai
Sai kuma ya zama Sardauna a nan firimiyan arewa, a lokacin yana kashe kashi 45 cikin 100 akan ilimi na duka kasafin da yake samu daga gwamnatin tarayya. To kaga yanzu ashe da haka za a yi, za a ci gaba da yi, shi yasa muke ganin bambancin na jiya
Ka ce baban za a musu, ka ce sun ci kwai.
A Kwarai kuwa.
Sun sha madara a makaranta.
Kwarai. To yanzu kai a dunkule, da yake ma lokaci yana hararan mu, mu kalli wannan nasarorin da aka samu a ilimi da kuma irin kiran da za ka yi ga sauran masu ruwa da tsaki, masu faɗa a ji, attajirai, malaman addini, don kaga shiri ɗaya kawai muka yi a nan, watakila wani gidan rediyo sun yi irin wannan shiri, watakila wani gidan talabijin, da haka kaga har an koma, har abin ya yi muryoyin sun haɗu, har kuma abin ya yi tasiri, kuma har muke fatan ma ba za a sake samun watakila yajin aiki irin wannan ba. Me ya kamata sauran ɓangarori su ma su yi shigo su yi don ganin an samu irin wannan?
E, wato kira ina ganin ga kowanne duka masu ruwa da tsaki shine lallai abubuwan da wa'annan tsare-tsaren da ko kuma wasu ƙudurce-ƙudurce ya zamanto su tashi daga kan takarda,
su koma aikace.
Ya zamanto ana aikata su. Za ka samu wani abun in ka gan shi a takarda ko ka ji labarin, za ka ji abin san barka. Ka fahimta? Tunda idan na ƙara dawowa baya na buga maka, aka ce misali ka'idar da ya kamata kowanne malami ya zamanto adadin yaran da ya kamata ya koyar. Ka gane ko? Ai world standard irin na su UNESCO din, ai malami ɗaya koyar da yara 30 ne.
Ta gari.
Ka fahimta ko?
Kaga ya san kowa a ajin, yana kallon kowa a gabansa, zai iya tambayan kowa.
To albishirinka, idan misali ka ce muna da yara a Abuja nan 214,929, sannan ma da malamai 8,300 da wani abu. Idan da a ce wannan alƙalman, ka gane ko, suna translating directly zuwa wurin wannan abun, to sun ma ya mafi wancan standard din, saboda za ka samu kowane malami yaro 26 yake koyarwa.
ɗaliban da
Ka fahimce ni? To amma Amma a gaskiyar maganar haka ne?
To ina gizo ke saka? Ba haka ba.
Ba haka ba ne.
To sauran ba karantarwa suke ba ko kuwa?
Eh, to lallai da yake a ciki Da yake a ciki akwai non staff, akwai kuma wani abun da yake su hukumomin za ka samu wani abun, za ka samu akwai inda kuma wasu suka gaza wurin deployment ko kuma menene za ka kira shi, wanda dai lallai hukumomi suna yana akwai bukatun su saka ido kare zamanto
Ko azuzuwan ne babu?
Ana samun abin nan ɗin bogi ko?
ana Yau ana samun, ko ba ma bogin ba. Ka gane, ya zamanto ba a tura malaman wuraren da Suka kamata.
inda suka kamata.
Ka san misali, kamar misali a ƙasar nan za ka samu da aka ce maka aiki za a je, za ka samu wani yana da damar ya zaɓi inda zai je aiki.
Haka ne.
Ka fahimta? Za ka samu ƙauyaku za ka je ka tarar sai dai a hankali. Za ka samu a cikin birane sai ka da malaman bila adadin.
Gaskiya ne.
Wani kuma malamin ma makarantar ma ba zai ma zo ba.
Haka ne.
Ka gane, da sauransu. So wannan lalle abu ne wanda dole sai sun tsaya tsayin daka, ya zamanto kar ya zamanto ana gini ta wani guri, ana kuma rusa shi ta wani guri.
Gaskiya ne. In ka je yankin Yarbawa ko wasu sassa musamman na Ijo ɗin nan, za ka ga manya-manyan attajiran su, kawai mutum zai je wata makaranta ya ce a bashi fili, kawai a aljihunsa sai ya gina azuzuwa. Kaga wannan ma yana magance matsala.
Rashin
Yawa, wasu kuma sukan je su nemi su zuba kayan aiki ko kujeru ko wani abun nan da makamantansu. To kamar attajiranmu suna da ɗan ƙarancin yin irin waɗannan abubuwan. Wani ma hatta makarantar da ya gama nan ya gama ya ci moriyarta har ya zama abin da ya zama, amma bai taɓa gina mata.
Babu.
Yanzu da kowa a ce duk wanda ya gama makaranta har ya samu abin ya zama wani, ya koma inda ya yi karatun firamare ya gina aji ɗaya.
To ai ina ganin da ba wannan ba irin wannan labarin za a dinga yi ba.
Sosai kuwa.
Ai wato ka'idar abin shine kawai da in kowa ya ci, in an saka cin moriyar ganga sai su saboda idan ka duba kamar shugabanninmu da ake magana wanda suke kan madafan iko, ai kowanne, ban cire maka ɗaya ba, in dai aka ce aka zare shekaru 40, 30 a baya da yi karatu, za ka samu a wace makaranta yi irin wa'annan ɗin da suke sa 'ya'yansu yanzu, ai ba maki a wancan lokacin
kawai ba ne mana ba wa na kuɗin ma ai sosai a
Ka fahimta ko? Yau waɗannan dai da suka bar su a lalacen su ne. To ta yaya irin wannan gatanci yanzu nan kake ƙara mun ilimin cewa ga abin da Sardauna ya, ga abin da wancan, ban taɓa samun irin wannan alƙalaman ba. So inda misali a ce abin da a sun ce wai idan wai ko ka iya ko kana ruwa, ya kamata ka ba ma mai baka. To tsarin da ya samar da kai, alal akalla ko ba za ka taɓa wani guri ba, ai wannan tsarin bai kamata ka bar shi lalace.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To kamar kana ga tsatsa ne da wata datti da ta zo ta tare kwakwalwanmu, za ka ga wani yana kashe kuɗin a wani gefe, ko bai san muhimmancin nan ɗin bane, ko ba tsinkayar da shi ba. Wani abin takaicin ma, hatta malaman da suka karantar suka karantar da kai sun yi ritaya, tsufa ya kama su, wani ma ko abin da za a ci a gidansa babu, amma ko ta kansu ba a bi.
Wallahi ba a yi. Wannan dai abin da ka fara din ba zai wuce haka din ba, rashin wannan tunanin so. Amma tunda musamman Allah Ubangiji ya albarkaci wannan kafar da cewa ba mamaki idan ta aika da sako, Saƙon yana isa kuma yana amfani so, sai mu yi roƙo gare su akan cewa da Allah, wato maganan ilimi ba wani abu ne wanda ya kamata a yi wasa da shi, ya kamata a bashi kulawa, kulawan ma irin ta musamman.
yana isa. Gaskiya ne.
Ku taimaka mana yaran nan kowanne ya zamanto yana zuwa makarantar nan, in an je makarantar kuma ya zamanto an samu abin da aka je nema. Da haka sai mu zauna lafiya ai.
Gaskiya ne. Kamar akwai wani abu da nake son mu rufe da shi, watakila da yake lokacin ya dan fara hararan mu. A tunanin yara a yau, ku da kuke shiga azuzuwa, da mun sani idan ka tambaya a cikin azuzuwa me kake so ka zama, me kake so ka zama, me kake so ka zama, za ka ji akalla sai ka samu kashi 30 ko 40 na ɗalibai sun ce malamin makaranta suke son zama, saboda a lokacin a ɓangaren yana burge yara. Sai kaɗan ne za ka ji sun ce likitanci, wasu su ce za su ba ma mai cewa ɗan siyasa. Amma sai wasu labarai ko a social media ne na yanar gizo muke gani, ko da gaske ne an tambaye su me suke son zama ne, da gaske suna cewa 'yan siyasan suke so su zama?
Ai yanzu ina ganin ba yaron da a cikin hankalinsa ko ɗaya Zai yadda ya ce maka yana so ya zama malami?
Babu.
Babu.
Saboda ya ga yadda
Saboda ya ga yadda ake ma malaman. Ya ga yadda ake ma malaman, wanda to ai ba ma yaro da bayi da hankali, ai shi su malamai fa za ka samu har a gurin masu hankali, iyayen yaran da suke koyarwa kenan, wanda suke ɓata lokacin su akan su, to ina suke da wata daraja a gurin su?
Iyayen ma.
Balantana yaro da bai san me yake masa ciwo ba.
Yara.
A baka manta ba, zaman da muka yi a wancan bai Allah nan take ba mu labarin Wata mata, ita malama ce ma, ɗanta akan wai
Ita Fa'iza. Eh, na tuna ƙwarai kuwa, eh sosai.
Allah ya kashe shi, shi ba abin da zai sa ya zama malami.
Eh, so ƙwarai.
Wanda a ka'idar yaro, ubansa ko mahaifiyarsa shi hironsa kenan, madubinsa na farko kenan.
Gaskiya ne,
To wai baya sha'awan Aikin ubansa.
aikin ubansa.
Ai wannan kawai
Dead on arrival ake cewa ko?
Kwarai kuwa.
Manufar ta mutu tun daga nan.
Kwarai kuwa.
To ya za a yi a farfado da irin wannan tunani har ka ga ma mutum yana cewa ina sha'awa, da ka ji mutum yana sha'awar koyarwa ne, ko da yana da wani abin yi, zai ba da kwana 2 a mako da zai shiga aji?
E, wato gaskiya hanyar ina gani kaman a nan Abuja kaman an fara ɗaukanta. Saboda kamar yadda na gani a bayan lissafa maka wasu abubuwan da da ba za ka samu wani abun da aka yi ba a taɓa yi a wani guri ba. Ka fahimta wadda nake nufi? Yawa, kamar misali a ce maka minista ya ware kashi 26 na budget ɗinsa gaba ɗaya.
Gaskiya akan
Ka fahimta? So maganar kawai a nan ko kalubalen a nan shine idan za a dinga kashe irin waɗannan kuɗaɗen, to a tabbata kuɗin an kashe sun a yadda aka ce wa mutane za a kashe su.
a yadda suka Gaskiya ne.
Ka fahimta? So in dai wannan ya samu, to ai ina ganin sai dai mu ce kawai alhamdulillah.
To madalla. Lallai mun ɗauki tsawon lokaci muna tattaunawa. Ban san ko akwai wani muhimmin saƙo na ƙarshe da kake son ka isar? Babu zaɓi, kowane ɓangare da muka tattauna a cikin minti 1 ko 2 da za mu naɗe tabarmar shirin.
Alhamdulillah. Wato da farko dai dole mai ma Allah godiya Subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan tarka-tarka da aka yi, muka shaida farkonta, Allah kuma ya sa muka ga ƙarshenta.
Godiya. Gaskiya ne.
Ba kawai ganin ƙarshenta muka yi ba, ba mamaki akwai 'yar ɗan namu gudunmawan da ya kawo sakamakon ganin ƙarshenta.
Haka ne.
So lalle wannan ba yin mu bane, yin Allah ne.
Gaskiya ne.
Mun gode ma Allah akan haka.
Gaskiya ne.
Sannan hukumomi da ya zamanto sun ji maganganunmu, to lallai wajibinmu ne mai musu godiya akan cewa lallai dama abin da ake so da shugaba kenan.
In ya ji koke,
Idan in ya ji mutane sun ce ya ce menene abinda, in dai abin da suka nema ya kamata a yi musu, to sai a yi musu. Ka fahimta?
Gaskiya ne.
Sannan su kuma al'umma, wato wani abin da ya dinga mai da mu baya shine akwai wani abu da suke cewa wai "If you see something, say something."
Say something, haka ne.
Ga fahimta? To wannan sadarar so da yawa ba mu amfani da ita. Ka fahimta ko?
Me hikimar da ke cikinta?
Wato a duk lokacin da ka ga abin da ba daidai ba, wannan wanda umarni ne ma na fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam cewa in ka ga ana yin wani abu ba daidai ba, ka hana da hannu. In baka iya hana da hannu, ka hana da Da harshe.
harshe.
In baka da harshen da zaka hana, so ka hana, ka ƙi abin a zuciya. So duk lokacin da wani abin ba a yi daidai, ka gane, kawai mu naɗa hannu mu ce Allah isa. Ka fahimta? To ai ba za a je ko ina ba.
Gaskiya ne.
Ka fahimta ko? Akwai wani shahararren mai sunan Babana wanda ake ce masa Bello Galadanci. Nake jin shi yake wata magana a wata kafa ta human rights kwanakin baya da aka yi waya da shi, yake cewa aka tambaye shi menene abu ɗaya da zai gaya ma al'umma, ya ce mu daina yin shiru.
To duk abin da muka gani.
Eh, duk abin da ka gani, musamman wanda ake yi ba daidai ba, a daina yin shiru. Idan ya zamanto Za ka ga ana yin wani abu ba daidai ba, da ni da kai da wancan da wancan mu haɗa hannu, ba da harzoma ba, ba da rashin kunya ba, da komai ba, cikin lumana, abu kaza ba mu yadda ba ko ba ma so, ko kuma a gyara. Ka fahimce ni ko? So in haka muke yi, to da za mu zauna lafiya.
To Allah ya sa mu zauna lafiya ne.
Amin.
Muna godiya ƙwarai da wannan gudumawa, da fatan kuma hukumomi za su sake ɗorawa daga inda muka tsaya, wataƙila in wannan saƙo ya isa a sake kuma ƙara inganta ko a cike giɓin da aka rasa. A masu kallon mu, laifin daɗi karewa, duka-duka a nan za mu dasa aya. A madadin bakon namu, wato Rabiu Muhammad Rabiu Bello, da kuma Mr. Suleiman Hassan wanda ya naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Emmanuel Adebayo ya sada ni da ku. A madadin duka hukumar gudanarwa ta Kaftan, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa ku tare mu a gobe daidai wannan lokaci ko kuma a mako na gaba don ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Ma'asala.